Mai gida Kana Bara ne yake burge shi, amma dai yanzu ba za ku ji daga bakinsa abin da zai gaya muku, ni ba daga bakina za ku ji ba.
Akwai wasu tambayoyi ma da muke so mu yi mai wanda muke tattauna da shi sama da ƙwaya
Ku biyo mu a hankali, za ku ji me zai ce.
Gaskiya ni wanda yake burge ni
biyar.
Wasu tambayoyi ne guda biyar.
ba su kaɗai ne suke burge ni ba.
To tambayoyin ku biyo mu a hankali, za ku ji su a hankali,
Kaga ɗan mama ma yana burge ni da shi da ɗan basi.
To, ya ce ɗan mama yana burge shi.
za mu yi wannan tambayoyin. Idan dai mun mai akwai fassarar da zai mana, ko kuma in ba ku manta ba, in kun tuna ɗan mama ya kwana biyu bai dawo ba, ɗan mama tun da ya tafi Lagos, to kun ga yana tuna muku da abin da ya faru gaba, wanda bai gani ba ya kamata ya koma baya na wannan fim ɗin na a duniya ya je ya gani.
Amma ɗan mama idan dai kun manta tun a can baya Kana Bara ya faffaɗi wasu kalamai wanda shi kansa Kana Baran da kansa wanda shi kansa Kana Baran da kansa ya sa gasa akan wannan tambayoyin da ya yi. To, a hankali in kun biyo mu
To bismillah, za ku ji za mu yi wa masu sauraro wannan tambayar ko kuma za mu yi wa wanda muke hira da shi ne wannan tambayar.
A ɗan mama da a baya a acting ɗinsa ba ƙaramin burge ni yake ba ɗan mama a baya. Saboda ƙwarantarsa shi ma da ya ɗauko ba ƙaramin burge ni yake yi ba.
To ku dai ku biyo mu a hankali, za ku ji wa za mu yi wannan tambayar.
To, a acting ɗin ɗan mama menene yake burge ka wanda za ka gaya wa masoya ko su ma sun ji daɗin wannan abin?
Ba tare da ɓata lokaci ba, kun san ba mu da lokaci, na san wa'insu ƙiris suke jira a sako musu wannan fim ɗin na a duniya.
Kamar yadda kake tambaye na acting ɗinsa me yake burge ni.
To ni zan iya gaya muku ma ɗan short ɗin abin da zai faru game da wannan fim, amma fa idan dai kun biyo ni a hankali, in kuna jin labarurrukan mu, kuna danna mana subscribe, sannan kuna danna mana alamar ƙararrawa A TV mai nasara insha Allahu.
Saboda ko ya aka samu matsala aka ɗan taɓa wani nasa ko ƙanwarsa ko wani, ƙarya ne a zauna lafiya shi ma sai ya je ya taɓa. Abin da yake burge ni da zarar tasa shi ma ba shi da tsoron ba ruwan tsoron wani ma'aikaci ko wani abu sai ya je ya aikata.
Wanda ba tare da ɓata lokaci ba duk za mu iya nuna muku irin abubuwan da yake faruwa a bisa Kannywood.
Amma in ka ce baya jin tsoron ma'aikaci, me yasa yanzu ya bar garin? Ma'aikata ne suke neman sa ko kuma ƴan uwansa masu dawa ne suke neman sa?
In kun duba kun gani, muna kawo muku takaitaccen labarurruka ne wanda muka samo su daga majiya mai ƙarfi.
Me za ka ce game da wannan tambayar da nake ma?
Ko da za ka yi tambaya akan a ina aka ɗebo labarin, duk za mu iya baka amsar tambayar taka.
To ai kai ma kanka ka sani ba wanda baya jin tsoron hukuma. Amma inda ma ɗan uwansa ne ƴan daba suke bin sa, ƙarya ne ya gudan musu, kai ka sani.
Sabida mu inda muke ɗauko labarin mu majiya ce mai ƙarfi muke zuwa mu ɗauko ta.
To shikenan. Kun ji dai abin da ya ce. Ya ce muku shi dai wannan bawan Allah ko kuma in ce ɗan mama baya jin tsoron ƴan uwansa, sai dai ma'aikaci yake jin tsoro.
Insha Allahu yanzu dai za mu yi mai wannan tambayoyin sai ku ji daga bakinsa, ku ji me zai ce muku.
Kun san ko a ina ne?
Zai amsa muku ko kuma ba zai amsa muku ba.
Ana jin tsoron ma'aikata. Ko ba haka ba? 'Yan sanda abokin kowa kuma kowa ya sani.
Kun san cewa suna ɓoye irin yarurrukan nan ne domin cewa ba sa so duniya ta san cewa ga yaren da suke Ka san abubuwan da wannan bawan Allah muka zo za mu tattauna akan wannan fim ɗin mai suna a duniya.
To ba tare da ɓata lokaci ba, ku biyo mu dai a hankali za mu inda kawo muku haka ce dokarsu. To ku biyo mu a hankali za ku ji wannan tattaunawar da za mu yi da shi. Kun ji ya ce ba sai an mai wannan tambayoyin ba, amma ku biyo mu a shiri na gaba za ku ji wannan tambayoyin daga bakinsa.
Idan dai kun biyo mu a hankali za ku ƙara jin wani wanda ko kuma baya so ko kuma yake son sa. Ina so in mai tambaya akan ɗan Basi.
Mun gode masoyan
Wai me yasa ɗan Basi duk wata amsa ya sani, ko kuma duk wata tambaya ya riga ya sani, ko kuma a'a menene yake faruwa da shi, kuma duk wata gwarama shi ake kira ya warware ta? Za mu ji daga bakinsa me zai ce.
To ai shi ɗan basi dole ne ya san kowane yare saboda ka san yaron Kana Bara ne shi. Duk wata harkar yaren ta kaka ko kuma harkar yaren tafiya, harkar da kayan cin mushe, duk irin yarurrukan nan ya sani, ba yaren da bai sani ba a cikin.
To kun ji ya faɗa, amma cewa ni dai na san cewa shi kuma baya cin mushe, amma kuma me yasa duk rigimarsa, duk wani tashin hankali har da shi ake cin warware wannan mushen da aka ci? To amma ban san me yasa ba baya ci, ko kuma ana ba shi salalarsa ne daga baya, ba mu sani ba. Amma kun ga cewa ɗan malam shi dai ya taɓa cin mushe a baya. To me za ka ce akan ɗan malam akan abin da ya faru a baya da shi da Kana Baro? Ko kuma sun shirya ne ko ba su shirya ba? Wannan ne dai masoya ban sani ba. Amma kai tunda kana sauraron wannan fim ɗin kuma kai ma kana jin wannan shirin, me za ka ce a tsakanin abin da ka fahimta na cewa sun shirya ko ba su shirya ba? Dan a ɗan gaya wa masoya saboda ba mu da lokaci, muna ɗan sauri.
Kai ma ka san kan cewa an dai tafiya ta kai tafiya dole ne a shirya. In an ɓata da maigida ka san dole ne a shirya. Ba shi da ubangidan da ya fi wannan. Ko ya tafi ma dole ne ta dawo. Kai ka sani.
To kun ji dai abin da ya ce, wai ko wane ne ya gudawa mai gida sai ya dawo, amma fa an ce duk wanda ya bar gida, gida ya bar shi. Abin da yake so ya gaya muku kenan. To mun yadda da hakan cewa tunda ma gashi manuniya tana nuna mana cewa Abala ya dawo, ko ba haka ba? Mun gani da idonmu ga zahiri nan. To amma ba a nan gizo yake saƙar ba. Abala fa ba dawowa yayi ba. Ku bar ganin cewa Abala ya zo ya nemi wannan tabarrakin a wajen mai gida. To ya zo ne, mai gida ne ya jawo shi domin ya gaya mai wane ne, domin ya gaya mai wane ne mayaƙi. To kuma kun ga cewa ya gaya mai kuma wane ne mayaƙin nan. To yanzu dai a hankali za mu inda ɗauko muku Mutanen da wannan fim ɗin mai suna A Duniya yake burge su, suke kuma jin daɗinsa, kuma suna fahimtar acting iri-iri, kuma abubuwan yana burge su. Kuma fim ɗin in kun duba kun gani yana faɗakarwa, kuma yana sa mutane su san cewa wane ga halayyar da yake yi, ko kuma wane ga halin da yake yi, ko kuma yaya aka yi ɓarayi suke sata, ko kuma yaya ake fizge, ko kuma yaya ake ƙwacen waya. To kun gani dai wannan fim ɗin na A Duniya yana nuna wa mutane. To kun gani, ku kuma me mutane ya kamata ku yi? Sai ku kiyaye, sai ku ɗau haske, ku gani cewa ya abin yake, ko kuma mutanenmu za su gyara halayensu ko ba za su gyara ba. Tunda cewa Kanabaro ya fito mana da hanya mafi sauƙi wanda ya kamata mu inda gane cewa wane mushe yake ci. A Hausar Kanabaro fa kenan. Kusan Kanabaro ba Hausar da bai zo da ita ba. Kala-kalan maganganu ya zo da ita na karin magana, wanda cewa idan dai ba tambayar ka aka yi ba, ba za ka taɓa gane cewa me yake nufi ba. In kuma ba nuna ma yaren yayi ba, ba za ka taɓa gane cewa me yake nufi ba. Akwai wasu tambayoyi ma da muke so mu yi mai, wanda muke tattaunawa da shi sama da ƙwaya biyar. Wasu tambayoyi ne guda biyar. To tambayoyin ku biyo mu a hankali, za ku ji su a hankali, za mu yi mai wannan tambayoyin. Idan dai mun mai, akwai fassarar da zai mana. Tun a can baya, Kanabaro ya faffaɗi wasu kalamai wanda shi kansa Kanabaron da kansa ya sa gasa a kan wannan tambayoyin da ya yi. To a hankali in kun biyo mu za ku ji za mu yi wa masu sauraro wannan tambayar, ko kuma za mu yi wa wanda muke hira da shi ne wannan tambayar. To ku dai ku biyo mu a hankali, za ku ji wa za mu yi wannan tambayar. Ba tare da ɓata lokaci ba, kun san ba mu da lokaci, na san waɗansu ƙiris suke jira a sako musu wannan fim ɗin na A Duniya. To ni zan iya gaya muku ma ɗan short ɗin abin da zai faru game da wannan fim ɗin, amma fa idan dai kun biyo ni a hankali, in kuna jin labarurrukan mu, kuna danna mana subscribe, sannan kuna danna mana alamar ƙararrawa, A9 TV mai nasara insha Allahu. Wanda ba tare da ɓata lokaci ba duk za mu inda nuna muku irin abubuwan da yake faruwa a bisa Kannywood. In kun duba kun gani, muna kawo muku takaitaccen labarurruka ne wanda muka samo su daga majiya mai ƙarfi. Ko da za ka yi tambaya akan a ina aka ɗebo labarin, duk za mu iya baka amsar tambayar taka. Sabida mu inda muke ɗauko labarin mu majiya ce mai ƙarfi muke zuwa mu ɗauko ta. Insha Allahu yanzu dai za mu yi mai wannan tambayoyin, sai ku ji daga bakinsa, ku ji me zai ce muku. Zai amsa muku ko kuma ba zai amsa muku ba. Kun san cewa suna ɓoye irin yarurrukan nan ne domin cewa ba sa so duniya ta san cewa ga yaren da suke yi. Ka san haka ce dokarsu. To ku biyo mu a hankali, za ku ji wannan tattaunawa da za mu yi da shi. To kun ji ya ce ba sai an mai wannan tambayoyin ba, amma ku biyo mu a shiri na gaba, za ku ji wannan tambayoyin daga bakinsa. Mun gode masoyan 8F9 TV. Assalamu.